Sunan Allah wanda shi yayyo mu musulmai mai murna mun samu alfarma. A sahabu manzona wallahi sun kula mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Tsira da salami Allah ka daɗo wa mafi cikar ilmi, ya ɗa imami alai wa sahabu da dukkan musulmi wanda su suka yi hidima. A sahabu manzona wallahi sun kula mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Asahabu Rasulu begen su muke masoya Jamilu, kamar su Bilalu da Abubakari, Umar wa Usmanu da Aliyu mai girma. A sahabu manzona wallahi sun kula mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Yan uwa ku biyo mu, burin mu ku gane dukan kalamanmu, duk da ba ilimi gunmu mun fahimci ashe sahabai na manzanmu sun wa addini hidima. A sahabu manzona wallahi sun kula mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Saidina Abubakari shi ne ya fara gamo da alkhairi, amma za shi ne fari a fagen soyayyar da albashiri, babu wanda zai cimma. A sahabu manzona wallahi sun kula mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Ya Sayyidina Umar karkarfa ne, arna ba sa kamar shi ya bayyana kalmar lokacin sa ya ce a bayyana kalmar Allahu mai girma. A sahabu manzona wallahi sun kula mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima.
Hijirar mai girma. A sahabu manzona, wallahi sun kula, mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Ya Sayyidina Ali, angon Fatima, nana mai kyawun hali. Babul ilmi ne Ali, da ya zaro takobinsa mai kyalli, kaga arna na kyarma. A sahabu manzona, wallahi sun kula, mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Sa'ad bin Abi Waqas, kwamanda ne mai sa'ar nasikas. Jangwarzo Abi Waqas, mayaƙan da suke kan doki da naƙas, umarninsa suke bi su ma. A sahabu manzona, wallahi sun kula, mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Amiru bin Abdullahi, sahabi ne masoyin lillahi. Aba Ubaida ta wallahi, ya ba da ransa ko in ce muku ruhi kan addinin Islama. A sahabu manzona, wallahi sun kula, mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Abdurrahmanu mai dukiya ne kuma ɗa a gun Aufin. A yaƙin Badar ikwan, dinare ya bai wa sahabban Aminu 400 dan alfarma. A sahabu manzona, wallahi sun kula, mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Zubairu ɗan Awami, sahabi ne mai hidima ga Islami. Shi ma ya samu mukami, ya sami kyauta domin kwa ya sami aljanna mai girma. A sahabu manzona, wallahi sun kula, mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima.
Da ƙwazo, godiya ga Hamidu, Allahu mai girma. A sahabu manzona, wallahi sun kula, mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Sai mun saka Ɗalha, sahabi ne na manzo Ɗaha. Ya Sayyidina Ɗalha, an yi mai bishara ta girma kwa Ɗalha da aljanna mai girma. A sahabu manzona, wallahi sun kula, mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Sayyidina Bilalu ya sha wahala ga makiya Jalalu, sun azabtar da Bilalu, amma a hakan bai gushe ba na ƙaulu Allahu mai girma. A sahabu manzona, wallahi sun kula, mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Mun sa Abdullahi bin Ummul Maktum, makaho ne ku sani, shi yake yin ladani, shi yake riƙe tutar Allahu Rabbani a filin yaƙi shi ma. A sahabu manzona, wallahi sun kula, mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Salmanu Farisi ya yaɗa addini kwa babu waswasi. Kuji ayyuhan nasi, sahabi ne Salmanu Farisi, ya hidima ga Islama. A sahabu manzona, wallahi sun kula, mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Abdullah bin Umar ya taimakawa musulunci da dama, shi ma mun jinjina mar. Ya yo ƙoƙari gun ɗaukaka kalmar Allahu mai girma. A sahabu manzona, wallahi sun kula, mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima.
Bashri. Shi ya tarbi Rasulillahi mai khairi da masaukin alfarma. A sahabu manzona, wallahi sun kula mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Ammaru bin Yasir jangwarzo ne, Ammaru bin Yasir mai ƙaunar Mudassir, mai tsoron Allah, Ammaru bin Yasir sahabi ne mai girma. A sahabu manzona, wallahi sun kula mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Ya Sayyidi Hamza, yaƙi na Badar ya jagoranci Hamza. Ga mai tarwatsa maza, bashi da tsoro, ga kwarjini Hamza, shahada ya mai girma. A sahabu manzona, wallahi sun kula mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Khalid bin Walidu babban mayaƙi mai sa'ar na gudu, mutuna yaƙi na Uhudu. Lallai sahabbai kan sun yi jihadu wajen yaɗa Islama. A sahabu manzona, wallahi sun kula mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. Anan za mu huta, suna da yawa sun fi dubu don ku fahimta. Sahabban baban Binta, mun aminta da su gaba ɗaya ku fahimta, sun wa addini hidima. A sahabu manzona, wallahi sun kula mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. MGG Sahwa, mun so a sahabu Rasulu mai baiwa. MGG Sahwa, mun so a sahabu Rasulu mai baiwa. Yan uwa ma aslama, a sahabu manzona, wallahi sun kula mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima. A sahabu manzona, wallahi.
Manzona, wallahi sun kula mun yaɗa addinin Allah, sun yi masa hidima.